Bismillahir Rahmanir Rahim. Haramtacciyar soyayya kashi na 23. Ci gaba da ƙulla mai algunguma. Yauwa na gaji, tana warkewa Alhaji ka danƙa mai matar shi, kowa ya huta, rashin kunyarta ta ishe ni. Jiya ina ga barbaɗe barbaɗe min a kaza har bacci ya kwashe ni. Tashi kawai ne na ga gari ya waye. Ya kwana min a gida, don haka wallahi kusan yadda za ku yi. Ai kowa ya fara ƙunshe dariya kar ta fito cibi ya zama ƙari. Har da tsohuwa kakar shi kafin ta ce, "Ai yaran yanzu Zuwaira ba su da ido, sai dai kai ka ji kunyar su." Safina na jin su ta ki buɗe ido don ba ƙaramin kunya mama ta bata ba. Shi ko oga ko a jikin shi wai an tsikare kakkausa. Shi ya fara lura da tana motsawa ya ce, "Pretty, kin tashi?" Alhaji ya ce, "Son, zo mu yi magana." Ganin idan bai ma tufka hanci ba, abin kunyar da mama ta faɗa yanzu zai kuma tafka shi. Sai da suka samu gefe wurin kujeru kafin su zauna ya gyaran murya. "Sagir, ka faɗa min me yasa ka daina leƙa ofis? Me yasa ka daina zuwa gidana? Laifin me muka yi maka ka ƙaurace mana gaba ɗaya? Ka kwashe kayanka daga gidan, why?" Ya dukar da kanshi ƙasa tare da cewa, "Uncle, ka yi haƙuri. Ina jin kunyar ka, gani nake kamar za ka riƙa kallo na da." "Sagir, ba na kallon ka da komai. In fact, yanzu ne ma nake kallon ka da wani abu. Baka ɗauke ni matsayin mahaifi ba. I know. Shi yasa kake kira na uncle. Na san me kake tunani yasa kake guduna, saboda baka son Safina." Ya yi saurin ɗaga kanshi tare da kallon uncle cikin sauri ya ce, "Uncle, ina son Safina, sanadin son ta ne yasa na kasa natsuwa." Ya sauka ƙasa cikin zubar hawaye. "Na daina kiran ka uncle, daga yau kai daddy na ne. Please don't separate me and Safina. Ku bar mu mu zauna tare, muna son junanmu. Daga yau zan fara kiran ka daddy kamar su Minal da su Al'amin." Alhaji ya dariya tare da dafa shi. "Relax, son. Ina takardar da na baka last?" Ya kuma zabura, "Daddy, please ka daina maganar takardar saki. Ba zan iya rayuwa ba Safina ba." "Sagir, ba takardar saki ba ce, takardar gidan mahaifinka ce. Ƙannen shi suka kawo min domin ka riƙe a hannunka. Safina matarka ce, na san kana son ta, ita ma tana son ka. Amma ka kasa faɗa min me yasa?" "Oh, Daddy." Ya yi murmushi ya ce, "Ina jin ka, me dalili?" "Ina jin nauyi saboda tun farko an kawo ta ne da sunan matarka, sai kuma ni na faɗa santa. Na fara son Safina tun ranar da ka aike ni gidan Ummi, wato ranar da aka ɗaura mana aure da ita. Na yi tunanin soyayyar mu da ita haramtacciya ce, shi yasa komai ya tsaya min. Ba na iya aikata komai lokacin da na san cewa matata ce, kuma sai ka faɗa min cewar ka raba auren. I, saboda ina son ka faɗa min da bakinka, na san kuna soyayya, ina lura da komai, saboda haka na sa aka ajiye ta kusa da ɗakinka." Ya yi saurin dafe kai tare da cewa, "Daddy, har da Anty Nina ta sani?" "Khadija bata sani ba, sai daga baya ne na faɗa mata. Sagir, na san cewa Minal na son ka, na san irin halin da ta shiga. Ni na faɗa ma Khadija kar ta kula ta akan zancen. Na san irin kallon da kake yi mata tamkar ƙanwarka ce da kuke ciki ɗaya, kuma she is very young. Amma Daddy, an ɗaura maka aure a lokacin? Kai da waye? Wannan sai daga baya zaka santa, amma yanzu ina so ka fara shirin tarewarka da matarka. Namiji wai kamar tana da ciki, na ma ji kamar tana da ciki ko?" Ya dukar da kanshi cikin jin daɗi ya ce, "I, Daddy." Ya yi murmushi tare da dafo shi, "Allah ya raba lafiya. Ko mu bari sai ta haihu tare?" "Daddy, ina so sai mun dawo daga Cairo ta tare." "Oh, wato da ba mu yi magana ba sai dai mu ji labarin kun tafi ko? Yanzu dai mu je, za mu ƙarasa maganar mu a gida. Na san za ka zo gidan yanzu tunda ban raba ka da Safinarka ba." Ya faɗa cikin zolaya. Ko da suka shiga wannan karan bai matsa kusa da ita ba, sai aika mata da kallon kece rayuwata kawai yake yi. Alhaji ne ya fara tafiya kafin tsohuwa Anty Nina. Anty Nina ce ta mayar da ita gidanta. Ba laifi ya saki jikin shi da ita sosai. Sai ma dai ya raka ta har suka tafi tare da alƙawarin zai zo tare da Safina idan ta samu lafiya. Ta ji daɗi sosai ita ma. Ɗakin ya rage daga shi sai mama da kuma Anty Zaliya suna ta hira. Shi da Zaliya mama na aikin da ta saba da su har zuwa lokacin da Dr. Ahmad tare da Yusuf suka shigo ciki. Ganin su ya sa mama da Zaliya suka fita, ya samu damar ƙarasawa kusa da ita. Ya ɗaga ta, Doctor ya fara yi mata sannu kafin Yusuf ta amsa cikin jin kunya. Ya rungume ta tare da cewa, "Baby, kin ji wai me likitan nan ya ce?" Ta yi sauran kallon shi tare da girgiza kai. Ya ce kar mu kuma kusantar juna saboda shi mugu ne, bai da mata, shi yasa yake so mu zauna kamar shi. Yusuf ya ce, "My God, Sagir, ka gama lalacewa. Safina, you change our friend." Gaba ɗaya kunya ta rufe ta, ta rasa ta cewa, kawai ta janyo hijabinta ta rufe fuskarta. Shi ko gogon kamar ba shi ya faɗa ba, haka suka yi ta barkwancin su tana jin su.
Sun ɗauki lokaci ya ce, "Mun gode da gaisuwar, ku ɗan fita ku bamu guri kafin wannan matar ta dawo." Yusuf ya ce, "Ba laifinka ba ne, mu tafi Ahmad, za ka neme mu." Dr. Ahmad ya ce, "Ka bar shi kawai, ba zan sallame su ba yanzu, sai ta gama bed rest ɗinta a nan." A aka ce ma sai ta haihu, wallahi za ka neme mu ka rasa. Very soon za ka neme mu a ƙasar ma ka rasa, ita dai gaba ɗaya ya gama bata kunya. Suna fita ya sa ma ƙofar key tare da takowa cikin natsuwa har bakin gadon ya ce, "Sun tafi, ki buɗe idonki ki kuma cire wannan hijab ɗin. Tun safe ban ganki da kyau ba. Mutane sun hana ni sakewa. Gaskiya zan yi mana biza satin nan, za mu bar ƙasar nan." Ya sa hannu ya zare hijab ɗin tare da kallon fuskar ta ce, "Me yasa kake yin haka? Duk ka sa na ji kunya, ni dai ka rage ka ga mama kallon da take mana kenan." Safina, saboda ke zan ɗauki duk abin da mutane suke faɗa. I don't care. Ni yanzu da ɗumin jikinki nake so in ji. Ya fara lalubo ta, ta shagwaɓe fuska tare da cewa, "Allah ni ban gama warkewa ba, ka daina." Bai saurare ta ba ya kai bakin shi kan nata. Ta saurin janyewa, "Pretty, gudu na kike yi kuma?" "A'a, baka ji me likita ya ce ba?" "Na ji, amma kin san na fi ki son cikin nan. Ba zan taɓa yin abin da zai cutar da baby na ba." Ashe ana son bebin Sagir. Ta kalle shi ta ce, Da na ce ba na son shi ne?" "Yi mana, ba cire shi kike son yi ba?" Na ɗauka sai ta yi shiru. "Kin ɗauka shege ne Pretty?" Na faɗa miki ko shi ɗin ne, tunda a jikinki ya fito ina son shi. Ya kai bakin shi ya ji bugun ƙofar cikin faɗa tare da kiran sunan shi. Ya dakata tare da dafe kai, ya san waye, dole ya miƙe tare da buɗe ƙofar. Ta yi saurin mayar da hijabinta. Mama ce tare da Anti Zaliha da kuma wata mata mai kama da su Ummi, yar gayu. Kana ganin ta kasan akwai komai na jin daɗi na rayuwa. Safina na ganin ta ta miƙe da gudu tare da tarota. Sagir ya zaro ido. "Pretty, ya zaki riƙa gudu haka?" Ita dai tana murna ta ce, "Anti Rukayya, yanzu kika zo?" "Yi my daughter, na ɗan daɗe gidan yaya Halima, ashe ɗana kike aure. Ina yake? Anti ta mun bayanin komai, na ji daɗi sosai." Ta juya wurin da yake ta zuba mai ido cikin jin daɗi. "Come my son. Ni ma ƙanwar su momin ka ce, Allah ya ji ƙan yaya Zainab, ba a faɗa min ba sai yau. Da na zo na yi farin ciki da auren ku da daughter, gashi har da rabo." Ya ji daɗi yadda matar ta yi mai, sai ya ji ya samu uwa wadda zai iya faɗawa damuwar shi. "Thanks aunty." "Ai dama wato ke ma da nake tunanin zaki tsaya ke ma biye musu zaki, to shikenan. Anti Zuwaira, ki yi haƙuri. Anti Halima ta min bayanin komai, don haka ya kamata ki fi kowa farin ciki, tuwon mu mu. Ta yi ajiyar zuciya, "Ai wannan ɗan naki bai da kunya ko kaɗan." Ta yi dariya, "Anti, ai an waye, zamani ya canza, ba irin naku ba, ki bar su su wala. To amma sai kun sa ido don kar ya muku asarar jikan naku." Ta sa dariya. "Yaya, na ga alama kina ji da wannan jikan. Ya cika rawar kai ne ai." Haka ta yi ta tabo ma Anti Rukayya, Anti Zaliha na dariyar su. Ita da Sagir sai kusan yamma ta ce za ta tafi. "Yaya, ki zo mu tafi gidanki, a can zan kwana." Ta ce a tafau ita asibiti za ta kwana da Safina. "Yaya, in ban da abinki ga mijinta, me za ki yi masa a nan? Ku wuce kawai, ina nan, kai ma ka tafi gidanku ka bar mu a nan." Bai ce mata komai ba sai da ya raka su kowa kowacce ta hau motarta suka wuce gidan Ummi. Ya koma cikin ɗakin, haka ya zauna tare da Safina. Duka masifar maman sai da ta haƙura ta yi shiru. Gado dai ɗaya ne a ɗakin nan. Na ga inda za ka kwana don na ci. A zaune ya raba dare a ranar har ya fara gyangyaɗi. Mama kuwa ai ta kai London, tana kwance a kan tabarma. Shi kuwa ya ƙwaƙume hannunta yana ta zabga gyangyaɗi. Ita kam idanunta a buɗe tana kallon shi. Duk ya bata tausayi. Ta san bai saba da irin waɗannan wahalhalun ba, amma saboda ita yau zai kwana zaune. Ya riƙe hannun gam kamar za a ƙwace mai ita. A hankali ta motsa hannunta, ya saurin motsawa tare da buɗe idon shi. "Pretty, me kike so?" Ta ce, "Na ga wuyanka zai yi ciwo idan ka kwanta a zaune har zuwa safe." Ya kike so in yi baby? Ta kama ni kuma I can't do anything for my wife. Ka zo nan ka kwanta. Ya kalle ta, "Baby, ke fa?" Na gaji da kwanciyar ai, ina so in zauna. "No, ke da ba kya jin daɗi ki kwanta kawai. I can manage here." Ta shagwaɓe fuskar ta tare da cewa, "Ni dai ban yarda ba." "Okay." Ya miƙe tare da kwanciya janyo ta jikin shi. Kasancewar gadon ƙarami ne yasa suka matsi juna sosai. Ya kanainaye ta ya sa hannu a cikinta yana shafawa. "Baby na, kai ne ka ja mommy da daddy suke kwana a asibiti." Ta ce, "Shh, kar ka tashi mama fa." Ya yi ajiyar zuciya tare da miƙa a bayanta. Ta ji abu ya zungure ta, ta waro ido tare da ɗan jan jikinta ta ce, "Me haka?" "Laifinki ne ai. Kin san ba zan iya jure haɗuwar mu Jikinmu ya tafi a banza ba. Shi yasa tun farko na ƙi matsowa kusa da ke, saboda na san zan tsokano wa kaina fitina ne kuma ba zan samu ba. Ki yi bacci kawai. Ta yi ajiyar zuciya ta rufe idonta, still yana manne da ita. Baccin ma ya fita a idon shi. Ta yaya zai iya bacci a jikinta ba tare da ya samu wani abu ba? Ita kam jinta a lafiyayyen ƙirjin mijinta tun ta yi baccinta. Ta bar shi da matse-matse, sai miƙa yake yi yana juyi, gaba ɗaya ya kasa controlling kanshi. Ji yake idan har bai rage zafi ba kafin safe zai iya samun matsala. Ya ɗan ƙara janyo ta jikin shi sosai tare da sa hannun shi ya fara zuge zip ɗin rigar da ke jikinta. Ya yi sa'a bata sa bra ba. Sai da ya ɗan sauke rigar kaɗan ya juyo da ita tana facing ɗin shi, ya fara kallon fuskar ta har ya ɗauke idanun shi akan lips ɗinta masu tsari da sheƙi. Cikin zaƙuwa ya kai bakin shi kansu ya ɗan fara lasar lips ɗinta a hankali har ya samu damar tura harshen shi cikin bakinta. Ya cafko shi cikin zaƙuwa, ita kuwa jin abin da take so cikin bacci ai tuni ta cafke nashi suka fara exchanging kisses a junansu. Tsotsar shi take yi kamar mai jin yunwa, shi dama a hannu yake, ai duk ta birkita mai lissafi. Ya ruɗe, ya rikice, ya ɗimauce. Ba abin da kake ji sai nishin shi, sun yi nisa sosai, ba abin da yake sai ya mutsa ta. Hannayen shi duka akan na fulaninta, sai cika hannu yake yi da su, ita kuwa tana ƙara mai ƙaimi. Fitsari ya farkar da mama da ta yi nisa a bacci. Yunƙurawar da ta yi ta ga ana mutsu-mutsu cikin bargo. A sukwane har tana bugewa wurin tashi. Tabarmarta kawai da filo ta ja ta yi waje a sittin, sai da ta ganta a waje hankalinta ya kwanta. Ta yi shimfiɗarta a barandar wajen ɗakin, fitsarin ma komawa ya yi. Ta ce, "O ni Zuwaira, wato a cikin marasa kunya na duniya Sagir da Safina su ne suka ɗauki award." Ita kam wallahi ta gama zama da su, su tattara su bashi matar shi shi kawai. Ita kam duk abin da ake so ta gani yau ta gama ganin shi. Haka mama ta ga dare nan a cikin sauro, su kam sai da suka sama wa kansu natsuwa kafin suka bar junansu. Sai lokacin ne ya tuna da mama na ɗakin, ya duba ya ga wayan, ya ce, "Ina ta je da daren nan? Ko ta je bayi ne?" Ita kam tana samun natsuwa ta koma baccinta, shi ma ya bi bayanta suka yi bacci cikin jin daɗi. Ana kiran sallah ya farka ya duba time, ƙarfe 4. Ya sako a kan gadon, duk kayan jikin shi ya ɓaci, ga kuma squeezing, sanin idan ya ce zai yi wanka ba kayan da zai canza. Ya ɗan bubbuga ta, ta buɗe idanunta ta zuba a kan shi. Ta fara aika mai da saƙon kallo mai rikita shi. Ya ce, "Baby, don't please." Ta ce, "What? Looking at me like this zaki rikita ni. Kin ga daren jiya kawai na rage zafi ne. Ni sallame mu ma mu wuce Cairo zan fi walawa, amma nan akwai 'yan sa ido." Ta miƙe zaune, ya tashi da sauri ya sunkuce ta sai bathroom. Ya kwaɓe mata kayan shi, ya yi mata wankan tas, amma da ƙyar ta sha shi ya bata kaya cikin wanda Anti Zaliha ta kawo mata ta sanya kafin ta tada sallah. Yana zaune har ta idar ta miƙe tare da ƙarasowa kusa da shi, duk yana kallon ta yana kuma aika mata da murmushin ƙauna. Ta ɗan duƙa kaɗan tare da ce mai, "Good morning." Ya amsa tare da ɗago ta cikin jin daɗi. "Pretty, zan je gida in yi wanka, dole in canja kaya kafin in yi sallah. Duk kin sa na ɓata kayana," ya faɗa cikin zolaya. Ta jefe shi da harara ya ce, "La la la, Pretty, zan biya wannan kallon in na dawo." Ya miƙe manna mata kiss a ciki kafin ya ɗauki key ɗin motar shi ya fice. Ya yi mamaki sosai ganin mama a kwance a ƙofar ɗakin. Ya duƙa gab da ita ya ɗan buge ta ya ce, "Mama, kin koyi sallah?" Ta buɗe idonta haɗe da jero salati. Ta sauke idonta akan shi ta ce, "Lafiya ka tsaya min a kai?" Ya ce, "Lokacin sallah zai wuce, na ga kina bacci." Wani irin kallo ta jefe shi da shi kafin ta ce, "Ɓace man da gani. Idan har kai kayi taka ibadar ai shi kenan." Ta yunƙura ta miƙe ta ce, "Ba na hanya." Shi idan da sabo yanzu har ya saba da halinta. To ma wai daga tashin ta a bacci har ta fara ne ta fara me ma aka yi mata? Ya ɗaga kafaɗar shi tare da taɓe bakin shi ya miƙe ya wuce abin shi. Safinar ma bata ko kalle ta ba, ta shige bayan ta yi alwala ta fito ta tada sallah. Tana idarwa ta janyo carbinta ta ce, "Kira min Ruƙayya yanzu." Ta ce, "Mama, kin san anti yanzu bata isa tashi ba. Ta hau sababi ni na ce ki kira ta yanzu, ki ban wayar." Ta ce, "To." Ta yi dialing ta miƙa mata wayar. Ta koyi sa'a kira ɗaya ta shiga. "Ki fito da wuri ki same ni asibiti." Ta ce, "Yaya, lafiya dai ko?" Kad dai jikin Safinar ne ya tashi kuma ƙalau take, sai ma ƙarin lafiya take ta samu. Ta ce, "To bari in shirya in fito da wurin." Baccin ta koma saboda bai ishe ta ba. Baccin jiya mama na ta lazumi a gefe har zuwa lokacin da suka shigo cikin ɗakin Anti Rukayya da Sagir. Ya ƙaraso ya gaida mama, ta amsa ba yabo ba fallasa. Anti ma ta gaishe ta tare da tambayar mai jikin. Ta ce mai jiki ƙalau take. Likita ma ya ce za mu iya wucewa gida yanzu da ya duba ta. Ta ce, "Ya yi kyau. Sai ku tashe ta mu je gidan naki da ita ko?"
Ta bugi ƙirji ta ce, "Wa ni jikar Audu ba da ni ba, kai ta wurin Halima ko gidan mayan mijinta. Ina jin ina gani ɗan idanun girman ya ƙarasa ba da ni ba." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mami Hibba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.